Ko kun san cewa akwai yiwuwar matan da ke amfani da man gyaran gashi na relaxer su kamu da cutar kansar mahaifa da ma wasu cututtuka? Wannan batu dai ya daɗe yana haifar da ƙorafe-ƙorafe da suka kai ga shigar da ƙararraki kusan 60 a gaban wata kotu da ke Amurka kan yadda man famen ko relaxer ke janyo cututtuka dangin kansa ga mata. An shigar da ƙararrakin ne bayan fitar da sakamakon wani binciken haɗin gwiwa da cibiyar lafiya da kuma cibiyar nazarin kiwon lafiyar muhalli na Amurka suka yi a shekarar 2022. Binciken ya kuma gano cewa kashi 1.64 cikin 100 na matan da ke yawan amfani da relaxer don yin famen na cikin haɗarin kamuwa da cutar kansar mahaifa da ma wasu ƙarin cututtuka fiye da matan da ba sa amfani da man. Kuma mafi yawan matan da suka fi fuskantar haɗarin baƙaƙen fata ne. Binciken ya ƙara da cewa illan kayan gyaran gashi na iya zama mafi girma ga mata baƙaƙen fata saboda su suka fi yawan amfani da su. Kazalika, wani bincike na daban da mujallar Carcinogenesis ta Jami'ar Oxford ya yi ya gano cewa yawan shafa man relaxer da ke ɗauke da sinadarin lye na iya haifar da mummunar illa ga lafiyar jiki, ciki har da yiwuwar jawo cutar kansar mama. Bincike da dama sun gano cewa akwai wasu sinadarai masu ƙarfi da ake amfani da su wajen haɗa man relaxer waɗanda ke zama illa ga lafiyar jikin ɗan adam. Dama dai akan yi famin ne don ado da kwalliya. To amma a yanzu wannan bincike ya zama tamkar gyara kayanka, wanda masu iya magana kan ce bai zama sauke mu raba ba. Shi yasa ma ƙungiyar Natural Hair Movement da ke Amurka, mai rajin ganin mutane sun daina sauya gashin da Allah ya halicce su da shi, ke jan hankalin mutane game da